Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙaddarata. Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya za a yi ta fuskantar da mutane wace ce Ummi, bare har a goyi bayanta a bar ta ta zauna da dadanta. Share hawayen fuskarta ta yi tare da furtawa a fili, Allah shi kaɗai ya sani, shi kaɗai ya san sirrin ɓoye, shi ne kuma yake da hanyar magancewar kowace irin matsala. Jin kamar za a shigo ɗakin ya sa ta yi saurin faɗawa banɗaki. A sanyaye ta fito don tafiya Islamiyya. Dada ce ta dube ta cike da kulawa ta ce, "Me ke damun ki ne, Farin? Ba za ki ci abinci ba za ki tafi makaranta?" Ɗan jingina ta yi da jikin Dadan kana ta ce, "Sai na dawo zan ci, idan na tsaya zan makara." Yadikko ta ce, "Ni kam ba na son zama da yunwa, ke kuma al'adarki kenan. Sai kin je wannan cutar ta yunwa ta kama ki." Fita ta yi tana cewa, "Ba abin da zai same ni Yadikko na, sai na dawo." Ta faɗa tare da barin falon. A saɗaɗe ta shigo tangamemen falon da ya ji kayan alatu na more rayuwa. Kana ganin tsarin gurin za ka tabbatar da cewa mamallakiyar gurin ba ƙaramar hamshaƙiya ba ce. Kamar daga sama ta jiyo muryar Ummin tana cewa, "Dakta, lallai ina buƙatar ganinka saboda akwai babbar matsala." Maganar ta tokare mata ganin Farin na faman zare manyan idanunta, tana son shigewa ɗaki. Wani irin miyau ta haɗiye kana ta ci gaba da cewa, "Bari zan sake kiran ka." Daga haka ta datse kiran tana mai wurga wa Farin wani irin kallo mai cike da fassarori da ma'anoni masu tarin yawa. Take jikin Farin ya shiga rawa har jakar islamiyyarta na neman faɗuwa. "Laɓa kike min har yanzu ko Farin?" Ummi ta jefa mata tambayar tana mai zuba mata idanu. Da sauri Farin ta shiga girgiza kanta kamar marainiya, marainiyar ƙadangaruwa, yayin da idanunta suka cika tab da ƙwalla. Ummi ta ce, "Farin, ina mai kuma jaddada miki cewa za ki yi da na sanin saka wa rayuwata ido. Za ki yi da na sanin ƙoƙarin sanin wani abu daga cikin sirrika. Hakan ba ƙaramar nadama zai janyo miki ba, amma dai har yanzu kina da damar gyara kuskurenki ta hanyar kama bakinki da kuma gujewa ji da ganin sirrikana. Wanda ji da ganin nasu zai iya zama sanadin taki ƙaddarar. Don haka ki guje wa kanki ji da ganin abin da zai jirkita rayuwarki daga daidai zuwa baibai. Dama ce na baki, ba wai gargaɗi nake miki ba. Wuce ki bani guri." Cikin sauri Farin ta wuce zuwa ɗakinta zuciyarta na wani irin bugu da matuƙar jin tsoron maganganun Ummi. Ba tare da ta tsaya tunani ba ta cire uniform ɗinta ta saka doguwar riga, kana ta fito. Ganin Ummin ta bar falon hakan ya bata damar fita zuwa sashin Dada. Tana zuwa ta faɗa falon Yadikko. Madafi ta nufa ta ɗauko abinci ta fito tare da zama gefen Yadikko da take faman murɗa rediyon hannunta. Farin tana gamawa ta shige ɗakin Yadikko ta yi alwala saboda kiran sallar Magrib da ake yi. Bayan ta idar sai da ta yi karatunta kamar yadda ta saba har aka kira sallar isha'i. Bayan ta idar ta fito cikin sanyin jiki, Yadikko ta dube ta ta ce, "Au, har yanzu kina ciki ba ki tafi ba?" Ba tare da ta amsa wa Yadikko tambayar ta ba ta ɗora mata da tata tambayar ta ce, "Abu kuwa ya shigo?" Dada da ke shigowa falon ta ba ta amsa da cewa, "Ya dawo mana, yana can falonsa." Wucewa ta yi tana cewa, "Zan shiga na gaida shi, daga nan zan wuce gida." Yadikko ta ce, "Allah ya ba mu alkhairi ya tashe mu lafiya." A hankali ta shiga falon tare da ‘yar sallama saman leɓɓanta. Kyakkyawan dattijo ne mai cike da kamala, akwai alamun addini a tare da shi. Kana kallonsa za ka san cewa lokacin ƙuruciyarsa ya zuba kyau da gayu. Haka kuma ganinsa shi zai kuma tabbatar maka da cewa shi ne mahaifin Farin, saboda tsananin kama da suke. Babu abin da ta baro shi. Photocopy ɗinsa ce sak, farin dada da gashinta ne kawai a jikin Farin. Amsa sallamar ya yi fuskarsa cike da annurin ganin farin cikin zuciyarsa. Hannu ya miƙa mata yana ajiye ɗan littafin addu'o'in da ke hannun nasa. Ya ce, "Zo nan autar kirki. Alfaharina, Maryama abar kwaikwayo, ina kika shiga tun ɗazu nake ambaton ki da yabon ki?"
Durƙusawa ta yi ta fara gaida shi, kana ta koma gefensa ta ɗaura kanta gefen kafaɗarsa. Ɗaura hannunsa ya yi a kanta ya ce, me ke damunki haka alfaharina? Cikin jan numfashi ta buɗe baki don sanar da shi abin da ke ranta, amma sai gargaɗi da maganganun Ummi suka shiga yi mata tsere cikin dodon kunnenta. Hakan ne ya sa ta canza akalar maganarta ta ce, Abbu, ka yi wa mutanen gidan nan magana su daina kirana da mahaukaciya. Ni ba mahaukaciya ba ce. Na faɗa musu sun ƙi dainawa, duk wanda na yi wa kuskure sai yana ce min mahaukaciya. A hankali Abba ya gyara zamansa kana ya ce, gaskiyarki alfaharina, ba zan yarda da wannan sakarcin ba. Ni ban haifi mahaukaciya ba, don haka zan yi wa kowa kashedi da babbar murya. Duk wanda ya sake faɗa miki wannan kalmar tabbas zai ga hukuncin da zai biyo baya. Dada ce ta shigo bakinta ɗauke da sallama, sai da ta zauna kana ta ce, su wa kuma za a yi wa hukunci haka? Ƙarar wa aka kawo? Abba ya ce, ai ke ma har da ke, tunda kina ji ana kiran ‘yarki da mummunar kalma amma ba ki ɗauki mataki ba. Dada ta ce, to ni ce uwarta? Ta je ta sanar da ummanta mana ta ga idan ba ta ɗauki mataki ba. To ni ban ga wani abun ɗaga hankali a kan wannan ba, tunda su ma masu faɗar faɗa kawai suke ba wai don sun san ke ɗin mahaukaciya ba ce. Kuka Farin ta sa da shashsheƙa, kuka take kukan da kana jin sa ka san cewa ya daɗe yana son fitowa. Murmushi Abba ya yi cikin son lallashinta ya ce, meye na kuka Farin? Ai na gaya miki zan ɗauki mataki, kin ji ko? Cikin wani irin kuka mai cike da fassarori da takurar zuciya ta ce, Abbu, kana jin abin da Dada take faɗa, wai babu komai. Ni kawai ba na so ina jin wani abu daban duk sanda aka danganta ni da kalmar. Ina jin kamar wataran hakan za ta iya kasancewa da ni, kamar abin zai iya zama gaske. Ina jin hakan har cikin raina. Ni ba na so na zama mahaukaciya, ba na so, ba na so. Ta faɗa cikin wani irin sauti wanda sai da ya sa gaba ɗaya jikin iyayen nata ya mutu. Take wani tsoro ya shiga zuciyar Dada. Abba ma kansa sai da kalaman Farin suka jefa shi cikin fargaba. Hakan ne ya sa ya janyo ta jikinsa ya shiga bubbuga bayanta. Cikin sanyin murya ya ce, a'a a'a Farin, ki daina wannan tunani. Me zai mai da ke mahaukaciya bayan ni ba mahaukaciya na haifa ba? Ƙaddara mana Abbu. Ƙaddara za ta iya zuwar min a haka, idan suna faɗa zai iya kasancewa. Kawai kukan Dada suka ji, cikin kukan take cewa, ni kam Maryam na rasa abin da ke damunki a kwanakin nan. Don Allah ki daina irin wannan maganganun. Ke yarinya ce har yanzu ba ki san kan rayuwa ba. Kuma insha Allahu ƙaddararki ba mummunar ƙaddara ba ce. Tashi mu je na raka ki. Ta faɗa tana goge hawayen fuskarta. Abbu ya kalli Farin ya ce, tashi ku je, kar na kuma ganin ki cikin wannan halin. Zan yi maganin komai insha Allahu. Gyaɗa kanta ta yi tana goge guntun hawayen fuskarta tare da miƙewa ta bi bayan Dada. A bakin ƙofar sashin nasu Dada ta tsaya ta ce, to maza wuce ki tafi. Amma don Allah Farin, ki daina damuwa a kan wannan abin, kin ga ke yarinya ce ƙarama. Kar ki saka damuwa a cikin ranki, kin ji? Gyaɗa kanta ta yi tare da ƙaƙalo murmushi ta ce, shi kenan Dada, ba zan kuma ba, na daina. Yauwa autar Abbu da Ummi, maza tafi. Kar Ummi ta ji ki shiru. Juyawa ta yi ciki tana jin rashin daɗin danganta ta da Ummi da Dada ta yi. Sai da Dada ta ga shigarta ciki kana ta juya tana ci gaba da tausar zuciyarta a kan halin fargabar da ta shiga a kan maganganun Farin. Duk yadda ta so wucewa don kar su ganta amma hakan bai samu ba. Duk da cewa ba wani abu ta ji daga cikin abin da suke tattaunawa ba, amma saboda gargaɗin Ummi a gare ta sai duk ta ruɗe tamkar wata mara gaskiya. Zuba mata ido Ummin ta yi tana son karantar yanayinta. Cikin sauri Farin ta gaida Dr. Hisham tare da shigewa ɗakinta. Dr. Hisham ya ce, Hajiya, anya kuwa yarinyar nan ba ta ji kalmar mu ta ƙarshe ba? Girgiza kanta ta yi tana ɗan cije leɓɓanta na ƙasa ta ce, Dakta, ba na tunanin ta ji, amma duk da haka zan bugi cikinta. Ya ce, wallahi Hajiya, haka kawai nake ji kamar yarinyar nan za ta iya ba mu matsala. Kamar akwai abin da take naɗewa a ƙwaƙwalwarta game da abin da muke shiryawa. Ummi ta ce, kar ka damu dakta, Farin yarinya ce ƙarama, shi ya sa na bi wasu hanyoyi don firgita ta da tsoratarwa a gare ta. Duk da cewa idan ta kuskure zan iya aikata mata dukkan abin da na lissafa mata, har ma da daɗi. Amma na tabbatar maka da cewa akwai gaɓar da za ta zo Da ba zan iya rabuwa da ita ta wargaza shirina ba, ko tonon asiri a gare ni. Dr. Hisham ya ce, to da me za ta tona miki asiri bayan har yanzu ba ta da wata hujja a kan abin da ta fara fahimtar? Sannan har yanzu ba ta san abin da muke gwagwarmaya a kai ba. Haka ne maganarka, yanzu dai mu bar maganar Farin, ba ta da wani amfani, mu yi abin da ke gabanmu. Ya ce, haka ne Hajiya, amma kuma kar ki manta ɗan hakin da ka raina shi yake tsone maka idanu. Ya kamata ki yi tunani a kan yarinyar nan da matsalar da za ta iya haifar mana. Ɗan jim ta yi, kana ta ja dogon numfashi tare da cewa, kai ma ka yi tunani mai kyau dakta, don haka zan san abin yi a kan lamarin. Yanzun dai ka zo da allurar Alhajin? Saboda na gaya maka akwai matsala, an ce min ɗazu Farin ta ga yana motsa hannunsa. Don haka dole a ƙara ƙarfin ruwan allurai don samun ci gaba. A hankali Dr. Hisham ya ɗauko wata ‘'yar jaka irin tasu ta likitoci tare da nuna wa Ummi. Ya ce, kin gan su nan yanzun daga nan can zan wuce na yi masa su saboda jinkirin yin su zai iya kawo mana matsala. Da sauri Ummi ta ce, maza tashi ka je, amma ka san da haka shi ne ka zauna maimakon ka fara zuwa ka yi musu daga baya ka zo mu tattauna. Miƙewa yana rataye jakarsa tare da cewa, ki kwantar da hankalinki, muna da sauran lokaci, babu abin da zai samu maigidanki. Ya faɗa yana wani shu'umin murmushi. Jinjina kai ta yi ta ba shi hanya ya wuce, ita kuma ta wuce zuwa ɗakinta. Duk waɗannan maganganun da suka yi a kunnen Farin ne, da sauri ta koma saman gadonta tare da shigewa cikin bargo ta duƙunƙune har fuskarta. Jikinta har wani karkarwa yake saboda tsabar razana. Wai shin me Ummi take shiryawa ne? Me take son cimmawa? Ta san cewa akwai allurar da ake wa Abba, amma yanzu ta fuskanci wani abu a kan allurar da ake masa. Wace irin allura ake masa? Anya kuwa ta neman lafiyarsa ce? Me ya sa ba za a canza wa Abba likita ba? Don sam ita ba ta yarda da Dr. Hisham ba. Akwai abin da suke ƙullawa shi da Ummi. Me ya sa su Daddyn sama ba za su karɓi ragamar komai a hannunsu ba? Ta san cewa ba Ummi ce ta kawo Dr. Hisham gidan nan ba, don haka babu wanda zai zarge ta a kan wani abu. Runtse idanunta ta yi tana jin wani irin tsoro na kama ta, tare da fargabar abin da Ummi take shirin aikatawa a kan Abban tsakiya. Da wannan tsoron ta yi bacci wanda sam babu daɗi a cikinsa. A hankali yake cin chips ɗin da ke gabansa, sam babu fara'a a kan fuskarshi tamkar wanda aka yi wa dole. Haka yake tura chips ɗin. Ƙaramin fasto kenan Benjamin. A hankali Madam Rebecca ta ɗora hannunta saman hannun shi, wanda yake cike da gargasa, cikin kulawa da soyayya ta ce, "My son, what happened to you?" Ta faɗa tana mai tsira masa kyawawan idanunta irin nasa. Janye hannunsa ya yi, kana a hankali ya buɗe bakinsa kamar ana masa dolen magana. Ya ce, "Nothing." Ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa tsaye, da sauri ta riƙe shi tana cewa, "Haba my Benja, duk da cewa na san haka yanayinka da halayyarka yake, amma ko ka san ina gane damuwarka? Na san cewa wannan muƙamin da aka baka bai yi maka ba kuma ba ka so, amma ka kasa faɗa me ya sa kake irin hakan, eh Benja? Ni fa mahaifiyarka ce, me ya sa ba za ka faɗa min damuwarka ba?" Zare hannun shi ya yi daga riƙon da ta yi masa ya fara takawa ba tare da ya ba ta amsar tambayar ta ba. Sai da ya kai hanyar ƙofar da za ta sada shi da harabar gidan kana ya ɗan tsaya kamar ba zai ce komai ba. Sai kuma ya buɗe bakinsa a hankali cikin wata irin murya mai cike da ƙasaita da nuna wani ginshiƙi da maganar da Momin take yi, ya ce, "Mommy, sorry, forget about this issue, we can talk to you later." Daga haka ya sa kai ya fice cikin takunsa na ƙasaitattun maza wanda yake nuni da mazantakarsa. Madam Rebecca ta yi murmushi tare da cewa, "Oh God, halin Benja sai ni da na haifa kuma na san kayana." Yana fita kai tsaye ofis ɗinsa ya wuce. Duk yadda Benja ya kasance mai tsananin son addininsa, amma hakan bai hana shi jin baƙin cikin muƙamin da aka ba shi ba. Shi mutum ne da baya son harkar da ta shafi hayaniya. Duk abin da zai sa shi shiga cikin hayaniya ko takura shi baya so. Amma babu yanda ya iya tunda mahaifinsa ya amshi tayin hannu biyu. Ya san ba zai kauce wa hakan ba.
Fasto Matthew babban malami ne a ɓangarensu na karatun Kiristan. Yana da tarin dukiya da kuma tsantseni a kan addinin da ba nasa ba. Matarsa ita ce Madam Rebecca, wacce suka yi auren zumunci don iyayensu ɗaya kuma a guri ɗaya suka tashi. Kiristocin Niger ne, amma duk zama ya dawo da tushensu Najeriya. Ɗaiɗaikun danginsu ne suke can Niger a yanzun. Fasto Matthew babban mutum ne wanda ake matuƙar ji da shi a cikin zuri'arsa, haka ɓangarensu na Kiristoci ana ji da shi. Saboda ya kasance mutum mai ƙin dukiyarsa a kan alheri da yi wa addininsa hidima. Shi ya sa ko a cikin fastoci shi na musamman ne. Ba su da yawa a wajen iyayensu, daga shi sai ƙanwarsa wadda yake matuƙar so da ƙauna. Mahaifinsu ya mutu yanzun, sai mahaifiyarsu, shi ma ba shi da wasu tarin 'ya'ya. Yaransa uku ne, Benjamin shi ne na farko, sai Nala da Ƙara wanda suka kasance 'yan biyu ne. Fasto Matthew yana matuƙar son yaransa, shi ya sa ya yi ƙoƙarin ɗora su a kan turbar da yake bi. Ya kuma samu nasara a kan tilon ɗan nasa, don a halayyarsa kaɗan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.